Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu zamu tattauna game da abin da ya faru a kudancin Lebanon, inda wani sojan Isra'ila ya afka wato kan cross na wato Jesus, abin da Kiristoci suke bautawa, ya amfani da gatari ya sassara wannan cross ya watsar da shi akan ƙasa. An ga wani hoto yana yawo, ko da yake ban ci karo da wani bidiyo, amma tayo akwai bidiyon. Abin takaici, inda wannan abu ya faru, ya faru a kudancin Lebanon, a inda ake wannan gumurzu tsakanin Isra'ila da ainihin Hezbollah, gurin da Hezbollah take kiran cewa tana yaƙi ne da ta'addanci a wajen. Kuma 'yan ta'addan da take yaƙi sun ce waɗanda suke da tsauran ra'ayin Islama su suke yaƙa. Da Amurka da Isra'ila sun shelanta cewa suna yaƙi da addinin Musulunci ko tsatsauran ra'ayin Islama. To amma kuma muna ganin suna kai hari akan Kiristoci. Amurka ta kai hari a Venezuela, ta kashe, wato ta kama shugaban ƙasar, ta yi garkuwa da shi. Ta yaya aka yi masu yaƙi da tsauran ra'ayin addinin Musulunci, waɗanda suke cewa ana kashe Kiristoci, misali a Najeriya za su kai hari ana kashe Kiristoci, dole a ba Kiristoci 'yanci, suke kai hari akan, suke izgili ga addini na Kiristanci? Kwanan nan mun ga abin da Donald Trump ya bayyana da wata shiga wacce yake nuna cewa shi Jesus ne, Annabi Isa ne. Wannan ba komai ba ne, izgili ne ga addinin Kiristanci. Misalin da zan baku shine, mu Islamically da zaka yi wa manzon Allah haka, saboda muna da darajta Annabi Muhammad sama da yanda su suke darajta Annabi Isa. Ko da sun kira Annabi Isa a matsayin abin bautar su, amma suna mai abubuwa da yawa na izgili. Domin ko da Trump ya yi, dama su sun saba yin zane. Shi sa na ce muku ba san adadin mutanen da suka zana suka ce Annabi Isa ba ne. Amma muku addinin Musulunci bai bamba ba, su ma nasu addinin bai ba su dama ba. Ko Annabi Isa din, addinin mu bai daka zana shi ba saboda darajta shi. Ala ayyi halin, gurɓata addinin su da suka yi yasa suka bar addinin a wulaƙance, har wanda yake maƙiyin addinin ne yake musu izgili. Abin takaici, Trump ya bayyana da shigar Annabi Isa, ya nuna cewa shi Jesus ne. Wannan abu ne da ya kamata Kiristocin duniya sai Allah wadai. Mun ga irin sa'in da yake da Roma akan yaƙin da ake yi da Iran. Ko da a ce ana kallon haka a matsayin siyasa ce, sun raba kansu, shi ya soka, shi ya kara, duk za a iya kallon haka haka. Amma magana ta gaskiya, duk mai hankali ya san ayyukan Trump sun ci karo da hakikanin Kiristanci. Ayyukan Netanyahu ayyuka ne na raya zazzafar aƙidar Zionist, wato aƙidar Sihoniya. Duk abin da Amurka take na mara musu baya, ana ganin cewa suna fakewa da Christianity ne, amma kuma suna taimakon Yahudanci. Ana ganin cewa gwamnatin Amurka, duk waɗanda suke zuwa, koda daga cikin Kiristoci ne, waɗanda ake yarjejeniya da su ne, za su goyi bayan Yahudanci 100%. Bal ma wasu su ana ganin Yahuda ne. Nathan a wancan Biden da ya wuce, ko da alakanta kansa da Kiristoci, an tona asiri, akwai gwamnati da kansa ya kirarin cewa shi dan Zionist ne. To shi ma Trump din gashi nan dai, gashi nan dai. A taƙaice dai, mutanen suna da farfaganda da suke fakewa da ita su yi yaƙi wanda suke so su yaƙa, amma galibi suna fakewa ne da yaƙi da tsaron ra'ayin addini. Wannan abin da yake faruwa abu ne da ya isa ya zama darasi ga Kiristoci na duniya, musamman namu na Najeriya. Za mu yi nazari game da karya wannan cross da wannan Yahude sojan Isra'ila yi. Za mu yi nazari akan wannan, mu kuma aika da sako ga Kiristocin Najeriya su duba abin da kyau, su ga cewa shin haɗa kai da suke yi da Amurkawa wajen su je su kai musu saƙon ana kashe Kiristoci, gata suke wa Christianity din? Suna wa zaman lafiyar Kiristoci gata ne, ko tashin hankali suke gayyato musu? Idan a Lebanon sojan Isra'ila ya karya cross, idan suka zo suka mamaye Najeriya, kana ganin za su ƙyale cross cross, za su ƙyale cocina a Najeriya? Wannan shine muhimmin abin da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala. A yau Litinin 20 ga watan April shekara ta 2026, ana cikin kwanaki 10 tsagaita wuta bisa yarjejeniyar da aka yi tsakanin wato Lebanon da Isra'ila, ko tsakanin Hezbollah da Isra'ila, wanda ake so amfani da waɗannan kwanaki 10 domin tattaunawa don ganin an kawo ƙarshen yaƙin. Da haka ana iya ganin wato ita wannan kwana 10, kamar da muka faɗa a shirin da ya gabata, zai zama shimfiɗa ne zuwa ga kawo ƙarshen yaƙin ma gaba ɗaya tsakanin Hezbollah da Isra'ila. Ko da yake an kasa cin ba matsaya. Mun riga mun faɗi abin da Isra'ila take so shine Hezbollah su miƙa makamai, yayin da Hezbollah suka ce a'a, hatta zaman tattaunawa ma ba su yarda da shi ba, balle miƙa makamai. To a cikin wannan lokacin hare-hare sun yawaita. Kai gabanin ma haka, daga cikin waɗannan hare-hare mun yi tsokaci game da harin da Hezbollah suka kai akan ayar motocin Isra'ila, bayan hare-haren Isra'ila sun yawaita a kudancin Lebanon a ƙauyuka da dama, tare da bada umarni ga sama da mutum ƙauyuka 80 kada su koma gidajensu. Da alama Isra'ila ba za ta kiyaye wata yarjejeniya ba. Hakan ce ta sa Hezbollah ta.
Ta koma kai hare-hare akan sojojinsu. To a ƙarƙashin waɗannan yaƙe-yaƙe ne wato sojojin Isra'ila suka mamaye wani ƙauye a kudancin Lebanon, inda suka dira gidan wani Kirista wanda ya ƙera wani cross, wanda an ce tun shekara ta 2001 ina zato aka ce wannan cross ɗin yake. A taƙaice dai cross ne da ya doshi shekaru 30, ya haura shekaru 25 yana nan wato a ainihin wato cikin gidansa. Yayin da sojojin Isra'ila suka mamaye yankin a sunan yaƙi da Hezbollah, sai suka koda ke wasu rahotanni na cewa coci ce a gidan nasa, sai suka daren ma wannan cross ɗin, inda shi wannan Bayahude, sai dai ba za mu nuna hoton ba kai tsaye, amma kuna iya kallon sa ɗan ƙarami daga sama. A taƙaice dai sun ɓalla shi wannan cross. Me yasa ba za mu ya saba dokokin YouTube, domin cin zarafin addinin wani ne. Yana ɗaya daga cikin abin da YouTube za su iya tuhuma ka yaɗa shi, domin zai tashi hankalin mabiya wannan addinin. Kamar yadda misali za ka iya yaɗa wani bidiyo da aka sawa Ƙur'ani wuta, to zai iya zama tuhuma. Me yasa zai zama tuhuma? Zai zama tuhuma ne bayan me abin yayi trending har YouTube suka gano cewa wannan abin cin zarafin addini ne. To wannan yana ɗaya daga cikin blasphemy, wanda daga cikin dokokinsu ba su yadda wani ya aibanta addinin wani ko ya ci mutuncin wani ba. Ala ayyi halin, ba za mu saka shi wannan hoto ba domin yayi trending. Mun ga hatta a Facebook suna rufe shi wannan hoto, alamar cewa yayi against din, wato yayi violating din community da services nasu. A taƙaice dai ba za mu saka wannan hoto kamar yadda muka faɗa muku ba, amma dai kuna iya ganin shi ɗan ƙarami daga sama. Wannan suke son gani suna iya zuwa ko a Google su searching, za su ga yadda aka kifa shi wannan cross, aka kifa kansa saboda tozarci ake ainihin sassara shi. Haka wannan sojan Isra'ila ya aikata. Da haka mun saka muku hoton, mun rufe abin da bai dace mu nuna ba dan kare mu karya doka. To amma ku je ku duba ku ga cikakken hoto. Na san da yawa daga cikin ku sun gani. Da haka abin da ya rage mana shine tsokaci akan batun. To da wannan nake cewa abin da sojojin Isra'ila suka yi zai zama darasi ga Kiristoci, musamman na Najeriya, da suke ganin shigowar Isra'ila ya zai musu gata. Yanzu abin da yake faruwa a Plateau, maganar da muke, akwai 'yan Operation Rainbow, 'yan sa kai ne na Kiristoci, ana zargin cewa Isra'ila ake horon su, ana zargin suna da alaka ta tsaro tsakanin su. Gwamnatin Najeriya ta kulla alakar tsaro da Isra'ila, gwamnatin Najeriya ta kulla alakar tsaro da Amurka. Duka da yawa daga cikin Kiristoci suna murna da hakan, suna kallon hakan wani gata ne ya zuwa Kiristoci. Mun riga muna da masaniyar cewa ba wanda yake kashe Kiristoci a Najeriya. Duk ƙasashen arewa in ka je, yalai kudu dama su suka fi rinjaye a can, ka dawo arewa, kowace karamar hukuma in ka je, ɗaiɗaiwa ne ba za ka samu akwai coci ba, ɗaiɗaiwa ne ba za ka samu wato Kiristoci suna rayuwa tsakankani na gidajen musulmi ba, ko ba a wani tsangwama su, suna rayuwa. Da yawa mun taso muna da abokai Kiristoci, wasu ajin mu ɗaya, wasu unguwan mu ɗaya. Za ka ga suna shiga gidajen mu, na shiga nasu. Ba wani rikici tsakaninmu da su, zaman lafiya ne kawai. Rikice-rikicen da suke tasowa, wasu 'yan siyasa ne suke taso da su don cimma muradunsu na siyasa. Kirista yana addininsa, musulmi yana addininsa, babu wata tsangwama sama da challenging na ilimi ta yadda za mu ke muke wayar musu da kai, kuma suna musulunta, suna karɓar gaskiya. To tunda sun fahimci ta zaman lafiya ne Kiristoci suke shigowa Najeriya, ya za a isa hana zaman lafiya? Da yawa daga cikin wanda suka je suka wa Amerika korafin wai ana kashe Kiristoci, suna da masaniya ba a kashe su, kuma suna da masaniya idan Amerika ta shigo, duk wannan hare-haren ta'addancin da ake cewa in Amerika ta shigo za su karu, sun san za su karu, suna da masaniya. Amma me yasa suka yi? Sun yi ne ba don komai ba sai dan zaman lafiyar ya rushe. Su dama tashin hankalin suke so. Ban ce duka Kiristocin Najeriya ba, wasu daga ciki suna son rashin zaman lafiya ne, domin in ba a zauna lafiyar ba, ai kaga shikenan Kiristoci ba za su riƙa shigowa musulunci ba. Musamman a ce dalilin rashin zaman lafiyar wato Amerika ta zo ta kwaci Kiristoci ne da ake kashewa. Irin hotuna da bidiyon da za su nuna an yi wani rikici, sai su zaɓo nasu su nuna, zai sa da yawa daga cikin Kiristoci su ci addinin su da jini. Shi yasa wancan dan ta'adda da ya zo ya banna wai ya ce Allah bless ɗauka ne, subhanallah. Ala ayyi halin, a mu kula, Kiristocin mu na Najeriya su ɗauki darasi a Lebanon. Bari mu dawo takaitaccen tarihin Kiristoci a Lebanon a taƙaice, da irin haɗin kan da suke da shi da musulmai a cikin ƙasar. Mu ga shin abin da Kiristocin Najeriya suka yi daidai ne? Abin da yake akwai, ƙasar Lebanon ƙasa ce ta musulmai tun asali. Muna da sanin cewa Siriya ce aka kekketa ta, tsohuwar Sham da muka sani ita ce aka kekketa, aka ware wato Lebanon, aka wato ware Jordan, aka ware wato menene ma Palestino, aka ware Syria da aka kekketa su haka. Amma asali duka daular Sham ce. Turawan mulkin mallaka suka rusa Syria da aka sani ta asali Sham, suka mai da ita haka. Tare da haka, dama can akwai Kiristoci a cikin Sham ɗin. Akwai Kiristoci tunda misali an samu Yahudawa har a Makka da Madina. An samu a Madina suna zaune kafin zuwan musulunci. To da musulunci ya zo, Mun san me ya faru tsakanin Musulmi da Yahuda da yadda aka kore su saboda saba alƙawari da ta'addanci da suke na haɗa kai da mushrikai da sauransu. Ala ayi halin, samun Kiristoci a ƙasashen Larabawa sanannen abu ne. Kai, suna nan, akwai su a Yaman tun can fil azal, kuma sun shigo musulunci ta albarkacin da'awar musulunci. Da yawa Larabawan Kiristoci, misali Kiristocin Najran, sun musulunta da yawa albarkacin da'awar manzo sallallahu alaihi wasallam. To bayan rusa daula Uthmaniyya, turawan mulkin mallaka sun ta Gabas ta Tsakiya. Misali, Faransa tana cikin wanda suka taka rawar gani wajen taimaka Birtaniya ta yi nasara. Da aka zo ta Gabas ta Tsakiya, sai aka ba da Lebanon a hannun wa? A hannun ainihin wato Faransa. Ita ce za ta yi mata mulkin mallaka bayan an ware Palestino, an ware ainihin Syria, an ware Lebanon. Sai aka danka wannan bayan yaƙin duniya na ɗaya fa nake magana, wanda a shine nace Birtaniya ta yi nasara a wannan lokacin da take jagoranta yaƙin duniya na ɗaya. Tun daga lokacin Faransa take mulkin mallaka ga Lebanon. Ko da yake a tarihi Lebanon guri ne da dama Kiristoci akwai su. An ce sun shigo ƙasar asali dai kasancewar Lebanon tana kusa da Falastinu, wanda nan ne yankin da suke kiran an haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da haka akwai Kiristoci a Falastinu, akwai su a Syria dai tabbatacce akwai su a ciki, waɗanda suke jingina kansu da Annabi Isa tun ma kafin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun kasu kaso biyu. Akwai waɗanda tun a tarihi ta tabbata cewa sun yarda Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, kuma ba a kashe Annabi Isa ba, Allah ɗauka shi zuwa sama ne. Lokacin da Kiristoci suka zo, wani sarki ake cewa Constantiniya, wanda ya gina musu wani birni yau da su ya sa Kiristanci ya ƙarfi. A wannan lokacin sun haɗa ƙarfi da wannan sarki Constantine wanda ya gina birnin Constantiniya. Ai sun haɗa kai da Kiristoci sun murƙushe, ina nufin Kiristocin da suke cewa Isa ɗan Allah ne, sun murƙushe sauran Kiristocin da suke cewa ba ɗan Allah ba ne. Sun ga bayan su, sai suka yi ƙarfi, suka yi yawa. Da addinin musulunci ya zo, shi ma ya murƙushe su, ya ƙarfi, ya mamaye duniya. Wannan abu ne sananne a Gabas ta Tsakiya. Kusan tun daga wani lokaci Kiristanci ya ƙasa. To lokacin da aka zo aka rusa da daular Uthmaniyya a yaƙin duniya na farko da suka mamaye Gabas ta Tsakiya, wato ainihin wato Faransa hannunta Lebanon ta faɗa. Kowa riga san wace ce Faransa wajen yaɗa Kiristanci a duniya, tana da rawar gani wajen yaɗa Christianity. To kafin ma zuwan Faransan, kafin zo wannan gabar, mun ce dama akwai su. To sun haɗu da ƙalubale. Daular Rom da ta mulki Gabas ta Tsakiya, ta mulki a Palestino a wannan lokaci, Rumawa sun ɗan samu saɓani da yawa daga cikin Kiristoci, saɓanin mazhaba, domin akwai ƙungiyoyi kala kala. Waɗannan 'yan Maronite Catholic ne, Maronite Catholic kamar da suke faɗi, Maronite Catholic Kiristoci ne. Saɓanin mazhaba kamar da kuka sani addini ana samu da sun yi ainihin wato hijira, sun gudu cikin Lebanon domin akwai 'yan uwansu a ciki. Sannan suna da masaniya cewa musulman can ba sa tsangwama su. To wannan yasa Kiristoci sun yawa a cikin ƙasar. A maganar da ake ciki zuwa yanzu, ana magana cewa kaso musulmi sun fi Kiristoci yawa, amma kaɗan ya hana su kunnen doki, domin ana cewa in abin da Turawa suke faɗi gaske ne, 40% ne 'yan ƙasar Kiristoci ne, amma ta iya yiwa 30% ne Kiristoci, 70 musulmai. To ƙasar ta rabu zuwa ga Muslim, Sunni, Shi'i, sai Kiristoci. Galibin Kiristocin ƙasar Maronite Catholic ne. To lokacin da Faransa ta zo ta mulke su, ta mamaye su, ta musu mulkin mallaka, to amma kuma sun fuskanci danniya na yadda kusan Faransa in ta mulkin mallaka takan kwashi tattalin arziki ne. To da an samu rabuwar kai, kowane ɓangare yana da iyayen gida. Misali, Kiristocin Maronite Catholic suna da alaƙa da Amurka, suna da alaƙa da Birtaniya, suna kiran Birtaniya ta kawo musu ɗauki, ƙasa ta zama su mara musu baya don ya zama suke da iko da ƙasar. Wannan saɓani ne na siyasa. Yayin da su kuma musulmi galibi lokacin suke kira da a keta, wato a sake dawo da Syria da Lebanon ta haɗe da Syria, inda dama suna goyon bayan a haɗe Syria, Lebanon da Palestino su koma yadda suke Sham asali. Wannan kuma yana koma ne zuwa ga kishin addini, duba da cewa 'yan mamaya sun yi, musamman bayan yaƙin duniya na biyu, bayan kafa Isra'ila, sun yi waɗannan kiranye-kiranye. To amma kuma dai buƙatar su bata biya ba. Kuma har yanzu kamar da kuke gani, Hezbollah daga cikin 'yan Lebanon burin su kenan a rusa mamaya, a haɗe Lebanon, Palestino, Syria, Jordan su dawo ƙasa mai zaman kanta, ta koma Sham ɗinsu ta asali. To wannan da'awa da wancan saɓani tsakaninsu da Kiristoci sun ga ba zai musu amfani ba. Suna ganin cewa shigowar Turawa cikinsu, su Kiristocin su mara musu baya domin su zama su suke da faɗa a ji a ƙasa, ya zama su suke mulki, ba zai haifa musu ɗa mai ido ba, domin za su gayyato mamaya ne a cikin. Domin da Faransa ta zo, ko da Faransa tana taimaka musu addinai, misali abin da ya shafi gina musu makarantun boko wadatattu, haɓaka musu kamfanoni, ibar 'yan ƙasar a kai su Faransa, a kai su America, a kai su Birtaniya, duk Faransa ce ta ɗauki nauyin wannan, su koyo ilimin Kiristanci mai zurfi.
Shi yasa a yanzu kamfanoni da ka sani na Faransa, mafi yawa Labanawa suna ciki. Yanzu magana da ake wajen mutum ina na ya taɓa shiri na ce kusan Labanawa, an yi kiyasin akwai Labanawa a Faransa sama da mutum 200,000, gaba ɗaya Labanawa ne. Kuma mafi yawa issue na government ne ya kai su, ayyuka suka kai su. Yayin da a Lebanon ma cibiyoyi har da makarantun Faransa. Yanzu haka a Lebanon akwai makarantun da ake koyar da Christianity na Faransa ne, wanda ake koyar da Faransanci a cikin ƙasar. Ala halin, sun ga cewa ko da Faransa ta mara musu baya ta fuskar addini na Kiristanci, su Kiristocin ƙasar, to amma kuma suna ganin cewa ana mamaye su, ana danne musu tattalin arziki. Tana matsayin su na Larabawa, suna da tarihi a alaƙa su da Yahudawa, suna da tarihi, sun san me Yahudawa suke nufi game da su, ɗaya kenan a matsayin su na Larabawa. Sannan sun san me Yahudawa suke nufi da su game da addinin su. Wannan ya sa ba sa goyon bayan wasu abubuwa na siyasa waɗanda ake a ƙasar da nufin yaƙar addinin Musulunci. Kiristocin ba sa goyon baya, saboda sun san su ake so a rusa, kuma in an ga bayan Musulmi za a dawo kan Kirista ɗin. Ala ayyi halin, sun nazarci yadda Faransa take musu danniya da suna a ƙarƙashin mulkin mallaka da sunan reno. To ƙarshe sai suka fara zanga-zanga, suka haɗu, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka fara wa Faransa bore, suka nemi ta ba su ‘yancin kai. Wannan haɗe kai suka yi da musulmansu da kiristocinsu. A 1943, ana tsakiyar yaƙin duniya na biyu kenan, a lokacin Faransa ta ba su ‘yancin kai, saboda lokacin Faransa ta yi rauni, ta fita daga wasu matsalolin, domin a dab da yaƙin duniya na uku Germany ta mamaye ta. Germany ta mamaye ta har sai da fa Faransa ta so ta miƙa wuya, Germany za ta mata mulkin mallaka. Ƙarshe sai ta haɗe da wato Allied Powers. Dalilin shigar ta kenan. Tun daga nan gurin Germany ba ta galaba akan ta ba. Ala halin, me ake cewa, kusan mulkin duniya wani abu ne da kowace ƙasa in ta samu iko za ta danne ta ƙasanta. To bayan an gama yaƙin duniya na wani ya faru 1941. To a 1943, ana tsakiyar yaƙin duniya na uku kenan, na biyu kenan, ba a kawo ƙarshen sa, tunda an kawo ƙarshen sa ne 1945. To 1943, a daidai wannan lokacin bore na Falasɗina, Labanawa, tsakanin musulmansu da Kirista yawa, suna so Faransa ta ba su yancin kai, sun nuna ba sa goyon bayan mulkin mallakarta. To ƙarshe dai, ta dalilin zanga-zanga da suka haɗa kai suna ta yi a tsakaninsu, ba wata rabo kai da musulmi da Kirista, suna ta zanga-zanga, sai ƙasashen duniya, Birtaniya da Amurka, suka yi wa Faransa matsin lamba ta ba su yancin kai. To lokacin da aka ba su yancin kai, an gina wato yarjejeniyar shugabanci. Kun san kowace ƙasa idan za a ba da yancin kai, dole za a gina shugabanci ne daidai da yanayin 'yan ƙasa, su waye waɗanda suke majority. Suna cewa wato menene ma, majority carry the vote. To ala halin, ana la'akari ne da waɗanda suka fi yawa. To amma duba da yanayin abin da Turawan mulkin mallaka suke ganin su suke da rinjaye a lokacin, kuma Kiristoci suna da alaƙa da su, Faransa, Amurka, Birtaniya, Kiristanci ne yake leading a cikinsu, da su suke ganin cewa tunda su za su ba da yancin nan, bari su yi wani abu da za su taimaki Kiristoci, wanda su ma kansu Kiristocin dama yana daga cikin abin da suke tafa fituka. Dalilin sa suka riƙa alaka da Turawa kenan a baya, kafin su gane haka ba zai haifa musu ɗa mai ido ba. Shine matsalar shugabanci. Suna ganin idan musulmi ne kaɗai suke shugabanci, kamar su ma suna da yawa, ba ba su yancin kansu ba. A taƙaice dai, ƙarshe suka zo aka yarjejeniya akan yaya shugabancin Lebanon zai tafi. Sai aka tsara cewa ya zama yarjejeniya, ita ce yarjejeniya 1943, duk wanda zai zama prime minister a cikin wato Lebanon, kowaye shi, dole zai zama musulmi Sunni. Duk wanda zai zama prime minister ƙasar, dole prime minister daga musulmi Sunni, dan sunna, ahlus sunna za a ɗauko. Wannan sun duba saɓani kuma a tsakanin musulmi da sunna da Shi'a. Aka ce duk wanda zai zamanto wato kakaki na majalisa na Lebanon zai zama Shi'a ne. Sai kuma ɓangaren president, wannan wanda ɓangaren president, sai aka ce to shi kuma zai zama Kirista ne. Shine wannan dan Maronite Catholic shi za a ɗauko, dan Maronite Catholic shi za a ɗauko, zai zama president. Sannan abin da ya shafi shugabanci na soji, wato commander in chief na soji zai zamanto ainihin zai zamanto shi ma Kirista ne. Haka Turawan mulkin mallaka suka gina ƙasar, kuma suka karɓa, suka tafi haka, kuma suna zaune lafiya tare da suna mabambanta addini. Ko da rikici ya zo a yanzu, mafi yawan Labanawa, duk wannan rikicin da ake yi, Kiristocinsu da musulmansu kansu a haɗe yake. Shi yasa duk wannan abin da ake, baka jin wani Kirista ya fito yana kira da aje a kashe Hezbollah. Sai dai ma idan Hezbollah suka shelanta a fito a goyi bayan su, a nuna ainihin kin jinin mamaye da Isra'ila, za ga da musulmansu da kiristocinsu suke fitowa, saboda sun san lissafin Isra'ila ba asalin yaƙi da musulunci ba ne, a'a, ƙwace musu ƙasa ne kawai, ƙwace musu ƙasa ne.
Sannan suna da masaniyar cewa su ma ba ƙaunar su Isra'ila take. In an ga bayan su, musulman su ma kansu za a dawo. To kun ga bambancin ilimin Labanawa da ilimin Kiristocinmu na Najeriya. Kiristocinmu na Najeriya suna gina abubuwansu da yawa ba bisa doro na ilimi ba, yayin da wasunsu suna sane kawai ƙin jinin wato musulmai da hasada da suke wa musulunci, komai ta fanjama fanjamjam. A gayyato American, Isra'ila su zo, in ma fitintunu sun zo ƙasar ta rushe, su dai da a riƙa shiga musulunci gwanda ƙasa ta faɗa cikin matsala. Muna kallon wannan yana cikin dalilin da sa wasu suke matsin lamba, suke kai takarda suna cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Haka abin da ya faru a Lebanon darasi ne. Mutumin da zai jagoranci rusa cross, wanda shine mafi girman abu mai tsarki a cikin addinin ku, wanda kuke kallon shi a matsayin Allahn ku, a je a rusa cross a wajen Kirista fa kamar rusa ɗakin Ka'aba ne a wajen musulmi. Bambanci ma ya ma ɗara rusa ɗakin Ka'aba, domin mu ɗakin Ka'aba ba ma kallon shi a matsayin kawai, mun ɗauke shi a matsayin wani temple ne, wani abu ne na alama, haikali ne na ibada, ka alama ce ta ibada. Sabanin su da suke kallon wannan cross a matsayin Annabi Isa ɗin kansa. Da haka karya cross fa ya wuce rusa ɗakin Ka'aba a wajen Kirista. Darajar rusa ɗakin Ka'aba a wajen musulmi ba ƙaramin abu ba ne. To a wajen Kirista ka rusa cross kamar fa ka rusa Allah sa ne, don bauta cross ɗin suke. Wanda wannan shine kuskuren da Kiristoci suka faɗawa. Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Annabi Isa bawa ne na Allah. Wannan shine abin da ake ta inda muka yi saɓani da su, muke ta in an zo ana ta tattaunawa, ana wayar musu da kai, sai ga sun musulunta. Musamman a karanta musu Suratul Maryam, su ji ayoyin da Annabi Isa ya magana, ya ga Yahuda shi fa ba dan Allah ba, afwan, shi bawan Allah ne, inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyya. Su ji yanda ake daranta Annabi Isa, wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Aminci ya tabbata a gare ni ran da aka haife ni, da ranar da nake mutuwa, da ranar da za a tashe ni. Allah ya sani in zama wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran asiya, da sauran ayoyi waɗanda suke daranta Annabi Isa. Suna fahimta, musamman su ji an ce addinin musulunci Prophet Muhammad da Prophet Isa darajar su ɗaya, sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗara shi matsayi ne, amma dai dukan su manzanni ne, kuma dole sai ka yi imani da su zaka zama musulmi. Kirista ya ce yanzu kenan ba kwa yin Annabi Isa a wajen ku, dole sai Annabi Isa kun yi imani shi manzo ne, mun yi imani shi, mutum sai ya imani shi manzo ne zai zama musulmi. Idan ka ce musu eh haka ne, in mutum ya ce ya da Annabi Muhammad bai da Annabi Isa ba, a wajen ba musulmi ba ne. Sai Kirista kawai ka je ya kalmar shahada ya shigo musulunci. Ala ayyi halan, Kiristocin Najeriya su ɗauki darasi da abin da ya faru a Lebanon a yanzu. Wanda suka Yahudawan da suka rusa muku cross a Lebanon, haka za su rusa cocinan ku a Najeriya idan suka zo Najeriya da sunan wai ana kashe Kiristoci, da sunan wai yaƙi da ta'addanci, ko sunan yaƙin da tsatsauran 'yan addinin musulunci. Duk hararen da kaga ana yi a Gaza ba a iya masallatai suke kaiwa ba, suna kaiwa har coci. A Lebanon a 2006, a yaƙin 2006, wani irin ta'addanci ne Yahuda ba su yi ba akan cocina? Sun rusa cocina birjik kamar da suka rusa masallatai birjik. Da haka wannan kukan kurciya ne, Kiristoci su gane kusancin su ma da musulmi ya fi kusancin su da Yahudi, saboda shi musulmi baya ƙin Annabi Isa. Su fa a wajen su Annabi Isa din ba ma su ɗauke shi a ɗan aure ba. Yanzu wanda yake cewa wanda kuka ɗauka ma ya wuce matsayin annabi kuke ma bauta masa, su a wajen su ba ta hanyar aure aka haifa ba. Mahaifiyarsa ummuhu siddiqa, da Allah ya ce ummuhu siddiqa kana akulani ta'am. Na Maryam, duk da tsarkake can da mu musulunci yayi, Allah ya ce mai tsarki ce ita. Allah ya siffanta ta da cewa kamammiya ce, ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina. Ku duba yadda Allah ya mutunta na Maryam, ya tsarkake ta, ya daranta ta. To su a wajen Yahuda fa, yanda in kaga wata mace ƴar kwalta ko kaga wata mace karuwa, haka fa suke jifan Nana Maryam da irin waɗannan kalaman. Amma tare da kuke goyon bayan su, har kuke musu addu'a, wai har ma kuke cewa family of Israel ne, kuna jingina su da Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, kuna cewa Allah na tare da su. Wallahi tallahi kun kuskurewa addinin ku. Da haka babu dalilin sa Kirista mai hankali ya tafi na goyon bayan waɗancan, domin ba suna daranta addinin ku ba ne ba. Duka menene abin da ya kamaci Kirista yayi? Abin da ya kamaci Kirista yayi, yayi abin da musulmi yake yi, ya tsaya kan gaskiya, ya tsaya kan adalci da duk wanda Allah ya haɗa shi zama. Kada ya zamanto wato mai cin amanar abokin zamansa, kamar da Kiristocin Lebanon ba su ci amanar musulman Lebanon ba. Kuma yanzu wannan abin da aka na rusa cross ba in za su, na san sun yi zanga-zanga akan wannan, in ma ba su riga sun yi ba, to in sun riga sun yi tare da musulmi da Kiristoci suka yi, idan za su yi to tare za su yi. Ba a ce dole wani sai addinin wani ba, amma duk abin da kuka fahimci cewa an yi ne da niyyar a rusa ƙasar ku, ya kamata ku haɗa kai ku yaƙi wannan abin. Wannan shine takaitaccen shawara ta zuwa ga Kiristoci na Najeriya game da darasin da ke cikin rusa cross da Bayahudi sojin Isra'ila yayi a Lebanon. Idan Isra'ila ta yi ƙarfi, za ta rusa kowace coci, za ta kashe kowane Kirista. Wannan shine target ɗinsu, kun sani ko ba ku sani ba.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.